Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda a cikin labaran namu na safiyar yau za ku ji yadda ake fara cece-kuce a jamhuriyar Nijar ɗin tsakanin talakawan ƙasar da kuma wato gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum har da gwamnatin Abdulrahman Tchiani. A kan batun da ke faruwa na yamaɗiɗin cewa wato ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wannan lokaci tana shirin canja kuɗi, wanda mai sauraro sai ka biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji shin da gaske ne wato za a canja wannan kuɗin da ƙasar Faransa da ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin take amfani da shi, ko kuma ba za a canja wannan kuɗi ba, wanda duka cikin labaran namu za ku ji wannan batu. Kamar yadda wasu ke ganin cewa ya kamata a ce dama jamhuriyar Nijar a wannan lokaci ta canja wato samfarin kuɗinta, shi ma ya zama kalan nata, ba wai ta dinga amfani da kuɗin kalar wani na wata ƙasar ba. Wanda babu shakka ka san cewa a yanzu haka ƙasar ta wato jamhuriyar Nijar ta kasance ƙasa mai cin gashin kanta tun bayan lokacin da wato a wannan lokaci ta hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, inda wannan lokaci ne suka samu damar korar jakadun ƙasar Faransa har da jami'an tsaron na ƙasar Faransa daga ƙasar ta Nijar, wanda suke ganin hakan ne zai kawo masu babban ci gaba a jamhuriyar ta Nijar ɗin idan ya kasance su ne suke mulkin ƙasarsu, ba wata ƙasar ce take juya su yadda suka ga dama ba. Amma kuma a wannan lokaci sai gashi an ƙara ganin wato ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta haɗa haɗaka da wato ƙasar Rasha a wannan lokaci. Shin menene wannan dalili na sawa? Shin menene wannan dalilin da ya sa ƙasar ta Nijar ta haɗa haɗaka da wato ƙasar ta wato Rasha a wannan lokaci bayan ta kori jakadun Faransa daga ƙasar tata? Inda babu shakka ƙasar ta Nijar ta tabbatar da cewa hakan ne zai sa wannan haɗakar da suke da ƙasar Rasha ba zai hana su ci gaba da ayyukansu ba, kamar yadda takunkuman ECOWAS ta ƙaƙaba masu, wanda wato yanzu haka sojojin ƙasar ke ganin wannan haɗaka da suka yi da ƙasar Rasha ita ce za ta kawo masu ci gaba ƙasar ta Nijar, don ganin ci gaban kawo haɗaka da wato kayayyaki tsakanin ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda ka san cewa a yanzu haka tsakanin ƙasar Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar ba a yin kasuwanci tun bayan lokacin da aka yi wannan juyin mulki aka ƙaƙaba wa jamhuriyar ta Nijar takunkumai, wanda 'yan ƙasar ba sa samun damar fitowa domin su yi kasuwanci ko kuma su fitar da wani kayan ko su shigar da wani kayan zuwa jamhuriyar ta Nijar. Mai sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe, inda muke kama labaran duniya akan abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniyar baki ɗaya, musamman a wannan lokaci akan abin da ke faruwa a jamhuriyar ta Nijar tun bayan lokacin da sojojin ƙasar suka hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar zaɓaɓɓe wato Muhammad Bazoum daga kan kujerar.